Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Idan dai ba ku manta ba, muna nan a cikin littafin mu mai suna Macen Ni'imar Duniya. Mun tsaya a cikin kashi na biyar, yanzu kuma za mu ci gaba da kashi na shida insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mace Ni'imar Duniya kashi na shidda. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau fari gobe baki. Wata rana muna tafiya aka kira Aisha, bata san waye ba, amma hakan bai hana ta tsayawa ba, saboda ita ɗin mutum ce mai faran-fara da san mutane. Kowa nata ne, saɓanin yadda nake kasancewa mai ɗaura fuska ga wanda ban sani ba, ga wanda ban saba haɗuwa da shi ba. Ko da ta dawo, already mu mun riga da mun shiga class, ni da Halima da Husna da Fatima. Yanayin yadda ta zo fuskar ta ɗauke da murmushi ne yasa gaba ɗaya muka mayar da hankalin mu kanta. "Guys, what?" Aisha ta faɗa tana kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Yar murmushi Halima ta ce, "Ba ma son wani guys, tafi straight forward ke faɗa mana abin da yake faruwa. Ni ma dai na tsani guys ɗin nan," Fatima ta faɗa. Ruma kuma cewa ta yi, "Maybe wani malamin ne ya ce yana son ta." Daka mata duka ta a cinya Aisha ta ce, "God forbid, ani kaf malaman makarantar nan ba wanda ya kai na yi soyayya da shi wallahi." "To mun ji, mu dai ki faɗa mana abin da ya faru," Ruma ta yi maganar cikin ƙosawa da son jin abin da ya faru. "Wata yarinya ce ta ce na sanar da ke kin burge ta." Murmushin fuskar Ruma cak ya tsaya saboda bata taɓa expecting hakan ba. "Wow, ai shi kenan, ita ma yanzu za ta shiga system tunda ta iya cewa bata iya kaza kaza ba." Maganar da Fatima ta yi kenan cikin sigar mugunta. Haka suka ringa tsokalar Ruma har aka tashi. Ita dai bata ce da su komai ba, amma a zuciyarta ta kwaɗe ta son ganin wannan yarinyar, tunda take a rayuwarta babu wacce ta ji tana son gani a tuwon sai ita. "Salamu alaikum." Sallama muka doka ni da Hibba, tare muke zuwa makaranta dama, sai dai ajin mu daban, ni ina science, ita tana art. "Ya na ga fuskar ki kamar ta je me?" Mama ta tambaya tana ganin fuskar Ruma. Kau da kai gefe ta ce, "Bana jin daɗi ne, kamar kaina yana ciwo." Ta ƙirƙiro ƙarya a lokaci ɗaya. Tashi mama ta ta riƙo hannunta ta ce, "Sai ki zauna a makaranta da ciwo kaman dole? Me yasa baki dawo ba? Mu shiga ciki na baki paracetamol ki sha, sai ki ci abinci, sai ki kwanta." To kawai ta bi ta da shi suka shiga ɗaki. Ko da ta bi ta maganin ta bata, bata sha ba, riƙewa ta a hannunta sai da ta fita ta wurga a ƙasan gado ta kwanta, zuciyarta cike da tunani marar dalili. A haka har bacci ya ɗauke ta, bata tashi farkawa ba sai dab da sallar la'asar. Da sauri ta tashi saboda bata son ta yi latti zuwa makaranta. Kafin ta gama shiryawa Hibba ta gama. Tana gamawa suka tafi. Suna tafiya suna hira har suka isa makaranta. Ta zo daidai ajin su wani malami ya kira ta, maganar jarabawa da za su yi. Ya yi mata magana, ya sanar da ita ta faɗa ma abokan karatu su yi karatu sosai domin samun sakamako mai kyau. To kawai take bin sa da shi har ya gama ya tafi, ita ma ta shiga aji ta zauna ta hau bitar karatu kamar yadda suke yi saboda suna dab da kammala tartil, shi yasa ta mayar da hankalinta waje ɗaya ta natsu. Washe gari da suka tafi school da wuri ta tara Aisha akan sai ta nuna mata wacce ta bata sako ta bata. Sosai Aisha ta yi dariya ta ce, "Mu je class ɗinsu, Allah ya sa ma dai ta zo." Tana maganar ta bi ta a baya suka tafi class ɗin. Haka nan ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Ko da suka tsaya a ƙofar class ɗin, Aisha ce ta leƙa ta window ta ɗaga hannu ma yarinyar ta fito. Ruma na ganin ta ta ji wani irin abu ya tsaya mata a ƙahon zuciya. "Ina kwana?" ta furta cikin sanyin murya saboda a tsorace take, gaba ɗaya ji ta yi sun yi mata kwarjini kamar ta fasa da gudu haka take ji. Riƙo hannunta Aisha ta ce, "Ki maimaita abin da kika faɗa min jiya." Rufe idonta ta yi da tafin hannunta tana yar dariya, bakinta ya kasa furta komai. "Yaya sunanki?" Ruma ta jeho mata tambayar bata san fitowarsa ba. "Farida," ta faɗa a sanyaye. "Suna mai daɗi," ta faɗa cikin santi. "Amma na tambaye ki?" "Eh, ina ji," ta faɗa a taƙaice. "Me yasa kike so na?" Haka na ta ba da amsa ba tare da shakka ko fargaba ba. Sosai ta burge Ruma, tana son mutum mai confidence a rayuwarta, tabbas za ta iya tafiya da ita. Buga bell ne ya fargar da su, suka yi sallama da Farida suka koma class. A ɓangaren mama ma abin da ya sauya na mugayen halayenta sai ma abin da ya karu. Dan wani sa'in idan baba ya aiko da kuɗin kayan abinci ba ta saya, sai dai ta sayi garin kwaki ta ba ma Gwaggo. Tana ji tana gani haka za ta yi mana girki mai rai da lafiya ta hana su. Duk abin da ta bani bana ci sai na san yadda na ba wa Hibba. Kullum lamarin gidan ƙara taɓarɓarewa yake yi. Ni kuma ga wani uban sangarta da nake zuba saboda ɗaurin gindin da na samu daga wajen mama. Kaf layin mu babu wanda ya isa ya nuna min yatsa, duk girman mutum idan ya shiga harkata hakan zan yi masa rashin mutunci, ko maganar banza ko aka faɗa min a take zan sanar da mama, ba ta ƙara ko minti ɗaya za ta zari mayafinta ta yi waje. Wata rana da safe na tashi da wuri zan sa ruwan zafi akan wuta ne wanka, amma mai sai na tarar da ruwa na tafasa akan murhu. Da sauri na ɗauko botiki na juye, maimakon na zuba wani sai na ajiye tukunyar a ƙasa na hau sirka ruwana. Kan balastin nan.
Wani irin iskanci ne haka? Zan sa ruwa ki juye, a maimakon ki mayar ma shine bari ki ajiye min tukunyar dan fitsara. Cikin masifa Maryam ke mata maganar kamar za ta cinye ta. Yanda ka san ba da ita take ba haka Ruma ta yi. Ta ci gaba da jan ruwanta na sirki. Daga bucket ɗin Maryam ta yi ta riƙe, ganin hakan ne ya sa Ruma jefar da guga a cikin rijiya, ta tsala ihu mai ƙarfi. Da sauri mama ta fito zaninta a hannu har yana shirin faɗuwa. Yanayin yadda ta gansu kaɗai ya bata wani abu wanda ba sai ta tambayi ba asi ba. Wurga ta da kika yi niyyar yi a rijiyar, Allah ya kare ta kenan. To wallahi yau sai kin rena kanki, sai kin san kin taɓa yar gwal. Muktar, Muktar! Kwalla masa kira ta shiga yi kamar makauniyar da take neman ɗan jagora. Kai mama, lafiya kike min irin wannan kiran? Ya faɗa yana hamma da alama daga bacci ya tashi. Kai dalla gafara banza mai matacciyar zuciya, so nake ka kama min wannan shegiyar mai kama da fararen mayu ka mata dukan arna da ta yanda gobe ko an ce ta ƙara taɓa Ruma ba za ta yi ba. Naɗa hannunsa ya fara yi yana shu'umin dariya. Sakin bucket ɗin Maryam ta fara ja da baya, inda ta sauke ƙafarta a nan yake mayarwa. Ganin haka ba zai fishe ta ba ne yasa ta rugawa da gudu ɗakin Gwaggo. Me kake jira da ka tsaya min a gaba kaman gunki? Ka bi ta ciki, idan uwar ta nemi ta shiga tsakanin ku ka haɗa har da ita ka daka ta. Ruma da ke kallon ikon Allah bata iya cewa komai ba har sai da ta ji mama ta ce a haɗa da Gwaggo a daka. Hakan ne yasa ta furta. Yaya kar kai haka, wallahi ni ce bana da gaskiya. Ruwanta na juye mata. Wallahi mama kuma bata tambayi ba asiba da ta zo. Sororo mama dai tana kallon Ruma da ke shirin kwance mata zane a kasuwa. Wato saboda kin ga ina bin bayan ki ne na daure miki gindi shine bari ki tozarta ni. Kai Muktar, me kake jira ne? Ka je ka ci ubansa na ce. Gadan gadan ya sa kai da niyyar shiga ɗakin. Maryama kuma ganin bata da way out ne ya sa ta rarin kujera yar tsuguno da ke bayan ƙofar ɗakin su ta yi waje a guje. Suna cin karo da Muktar, bata yi wata wata ba ta buga masa aka. A take ya saka wani irin ƙara na azaba ya riƙe wajen dan ma namiji ne, da mace ce sai ta kai ƙasa. Ba tare da tsammani ba ta buga masa kujerar. Duk abin na bazata kuma akwai cutarwa. Idan ta ya gama rufewa, ji take yi ko mamar ce ta zo za ta buga mata, dan kuwa zuciyarta ta gama bushewa. Cikin tsananin masifa ta ce, dan kawai Gwaggo tana hana mu magana sai a mayar da mu 'yan iska a cikin gidan nan. Na ga mu ma 'ya'ya ne ba shegu ba. Yanzu duk wani shegen da ya ce zai ƙara nuna min yatsa a gidan nan, wallahi sai na karya shi. Shiru tai tana huci. Mamaki ne ya kama Ruma ta ce, yu abin da kika yi shi zai sa a ji tsoron ki? To ai a banza talaka ya girmi mai kuɗi. Kar ki soma wallahi, dan ba zan yi da ke ba, kin mun kankanta. Maryam ta katse ta. To da wa za ki yi kuwa idan ba da ni ba? Ai ni ce daidai ke ƙaramin mara kunya sosai. Wannan magana da Ruma ta yi ya taɓa zuciyar Maryam. A hasale ta yunƙuro ta yi kan Ruma. Dan ubanki, idan baki ya zo ɗaya ai hannu ba zai zo ɗaya ba. A take faɗa ya kaure tsakaninta da Ruma. Ganin haka da mama ta yi ne yasa ta shigar wa Ruma. Ita kuwa Maryam da gangan ta kai wa mama naushi, ta ture ta ta faɗa wajen. Ihu da kururuwa ta saka wanda ya sa Gwaggo da ke bacci a ɗaki fitowa. Ganin mama a ƙasa Ruma da Maryam na faɗa ne yasa ta ɗauke Maryam da mari, wanda yasa ta sake Ruma ba tare ta shirya ma yin hakan ba. Wato baki jin magana ko? Kin fi son ki ringa ɗauko mun fitinar da za ta dame ni. Me yasa kike haka Maryam? Dan Allah ki bar ni da baƙin cikin da ya dame ni, ba sai kin ɗauko mun wani maganar ba. Yanayin yadda take magana ne yasa jikin Maryam ya sanyi. Ki yi haƙuri Gwaggo, insha Allah ba zan kuma ba. Yanda Maryam ɗin ta bata haƙuri ita ma ya haifar mata da wani abu a zuciyarta. Riƙe hannunta tai suka shiga ɗaki. Banda ashar babu abin da mama take yi. Idan ka je take shiga da fita sai ka ɗauka da wani sa'ar ta take yi. Muktar kuwa ya sha zagi a cewarta rashin zuciyarsa ta yi yawa, har mace ta gwada maka abu kana namiji, wallahi da ka haifi yaro marar zuciya gara kai barin cikinsa. Shi dai bai ce mata komai ba, hasali ma tashi yayi ya fita da fasasshen goshinsa. Washe gari zaune suke a harabar makarantar su suna cin snacks saboda break ɗin da aka fita. Wow, kun ga mai ido na ya gani kuwa? Fatima ta faɗa tana gyara zamanta. Gaba ɗaya hankalinsu ya koma wajen da take kallo. Yarinya ce kyakkyawa, 'yar matashiya wacce ba za ta wuce 14-15 years ba. Sanye take da uniform ɗinta wanda ya sha kuka, hannunta riƙe da ƙaramar jaka tana wullashi. Amma yarinyar ta yi min wallahi, zan san yadda zan yi na shawo kanta. Halima ta faɗa tana mai ƙarin mata kallo duk da kusanto wajen da suke zaune take. Girgiza kai kawai Aisha.
Ta ce, "Wai ku dama akan Farida kuke magana? Sunanta Farida kenan. Dama kin santa? Dan Allah ki yi min hanya." Fatima ta faɗa tana langwaba kai. Duk maganar da suke, Ruma bata ce komai ba, hasali ma duba littafin ta take, duk da hankalinta ba akan littafin yake ba. Ta dai basar ne kamar yadda dama ba ɗabi'ar ta ba ne shiga abin da bai shafe ta ba. Ƙarasowar Farida wajen ne ya katse musu maganar da suke yi. "Barka da war haka, aunties," ta faɗa fuska ta ɗauke da murmushi. A tare suka amsa idan ka cire Ruma da ta yi kamar bata ji zuwanta ba. Aisha ce ta yi mata alama da ido akan ta taɓa ta mana. Hannunta ta ɗora akan wuyan Ruma ta ce, "Ina kwana, anti Ruma?" Shiru tai kamar ba za ta ansa ba. Kana daga bisani ta ce, "Lafiya, fatan ke ma haka." Tana faɗa ta ci gaba da karatunta. Fatima, Halima da Hosna mamaki ne ya kashe su a wajen, dan ba su taɓa zaton hakan ba. Dama Ruma tana soyayyar jinsi, amma koyaushe da an yi magana sai ta ringa doje ma abin. "Zan iya magana da ke privately?" Farida ta tambaya. "Why not?" ta bata amsa. Tashi ta ta ajiye littafin ta ce musu, "Excuse me." Ɗan nesa da su suka keɓe tsawon minti 2. Farida bata ce komai ba, ita ma Ruma bata ce komai ba, saboda bata ga dalilin da zai sa mutum ya ce yana son magana da ita ba kuma ya ja ya yi shiru. Ko tana tsammanin ita za ta fara yi mata magana ne? "Anti Ruma, zuciyata ta damu da ke, amma kuma sai ina ganin kaman baki damu da ni ba. Tun wancan ranar baki ƙara nema na ba, balle ki jiya nike." Maganar Farida kenan ta tsinkaya a cikin dodon kunnenta. Har ranta tana jin daɗin voice ɗin yarinyar, dan yana sokar mata da kasala. "Farida, ke baki zo kin duba ni ba, ni ce zan duba ki? Ai kin san it can be possible." Shiru dai tana kallon fuskar yarinyar wanda ke ɗauke da murmushi. "Ki bani number ki, za mu yi magana a waya," Farida ta faɗa cikin madaidaicewar murya. Ita ma Ruma madaidaicin murya ta yi, ta yi maganar kamar yadda ta yi. "Bana da waya." Narka fuska Farida ta ce, "Ban yarda ba." Ta ɗan tura baki gaba. Rubuta mata lambar ta har sun yi sallama za ta tafi. Ta kira sunan ta, juyowa ta suka haɗa ido. Riƙe hannun Ruma ta yi, ta yi kissing ɗin shi. Da sauri ta saki ta ruga a guje. Binta da kallo ta ta girgiza fuska ɗauke da murmushi. Tana dawowa wajen su Aisha suka fara tambayar ta. "Me ta ce miki? Son ki take yi?" Tambaya dai this and that. Bata ce musu komai ba banda murmushin da take yi. Takaici ne ya kama Halima, ta ja tsaki ta ce, "Daɗi na da ke kenan, idan mutum yana so ya ji abu daga gare ki, kafin ki faɗa masa sai kin ja masa rai." Tanka mata bata yi ba har suka tashi suka shiga class. A wannan ranar aka sanar da sunan wanda za a yi musu interview na prefect. Sunan Ruma yana a farko. Gaba ɗayansu su sun san hakan zai faru dama, tunda kaf ɗinsu Ruma ta fi su ilimi. Ba ta jin magana amma akwai kwakwalwar karatu. Hakan ne ke ƙara mata soyayya a wajen mutane. Yau ma kamar kullum sun tashi daga makaranta suna hanyar dawowa. Wani mai rantsatsen mota ne ya ja birki a gabansu ba tare da ya kula da ruwan da ke tare a gefe ba, ya feta masu. Tas ya ɓata wa Ruma farin uniform ɗinta wanda ya canza launi zuwa brown. Idan ranta ya yi dubu ya ɓaci, a hassale ta nufi wajensa. Riƙo hannunta Hibba ta yi akan kar ta je. Bincike hannunta ta yi cikin masifa ta nufe shi. Magidancin mutum ne wanda zai iya kai shekaru 40, sanye yake da riga jamfa da wando, fuskar sa rufe da glass. "Kai wani irin mutum ne da kake tuƙi ba tare da kulawa ba, da har zaka buɗe mutane da turbaya? Ina gama duk yanda aka yi motar nan ba taka bace, aro ta aka baka." Yanda take magana da confidence ne ya burge shi, tunda yake babu macen da ta taɓa kallon fuskar shi ta faɗa mishi magana kamar yanda ta yi. A take ya ji ta burge shi. A maimakon ya ji haushin yanda take masa magana sai ya ji daɗi. Har ta gama maganar bai ce komai ba banda murmushi da yake yi. Haushi ne ya cika ta ganin bai ce komai ba har ta gama. Idan za a shekara bai bata haƙuri ba, tabbas ba za ta motsa daga wajen ba. Hakan ne ya sa Hibba zuwa wajen da sauri ta jata, duk da haka ba ta yi shiru ba. "Allah ya isa," shine kalmar da ta faɗa masa na ƙarshe wanda ya sa shi cire glass ɗin da ke idonsa. Ya ƙare mata kallo sosai. A take idonsa suka yi jajir. Buɗe motar yayi ya koma ciki ya zauna yana mayar da numfashi sama-sama. Murmushi kawai ya girgiza kansa ya fara bin sa a baya. "Me yasa har kullum baki da haƙuri ne? Duk abin da aka yi miki sai kin tanka. Shi fa rayuwar duniya yar haƙuri ce. Idan aka zama mai haƙuri sai ka ci ribar rayuwa. Duk abin da aka ce haƙuri bai baka ba, to fa rashin sa ba zai baka ba." Hibba ke maganar bayan ta riƙo Ruma daga masifar da take yi wa mutumin da bata san wane ne shi ba. Bincike hannunta ta yi da karkan da Hibbar ta mata cike da masifa ta ce, "Saboda baki ya watsa ma ruwan ba, ai dole ki faɗi haka. Ni fa bari ki ji, duk wanda ya yi min muddin ina raye sai na rama. Haka kawai yaushe mutum zai zauna a ci masa tuwo a kai? Wallahi dan kin janye ni ne, amma da kin bar.
Ni sai na kwaɗa masa mari, gobe zai san yadda zai yi tuƙi da kulawa. Yanayin yadda take maganar kaɗai idan ka gani zai tabbatar maka da gaske take yi ba da wasa ba. A cikin abin da ta faɗa tsaf za ta aikata hakan. Shiru Hibba ta yi ta mata banza, duk surutun da take yi bata kula ta ba har suka isa gida. Kowacce ta yi ɗakin mahaifiyarta. Yana ganin gidan suka shiga, ya ja motar sai ya tafi. Tun daga wannan lokacin tunanin Ruma ya shiga zuciyarsa. Ji yake wannan lokacin ya samu matar da zai aura, irin wacce kuma ya daɗe yana nema. Mama, yau fa saura kwana 30 daidai saukar mu. Ruma ke maganar a lokacin da suke zaune a tsakar gida bayan sun ci abincin dare. Washe baki mama ta ce, ina ga na fike matsuwa da son ganin ranar da ƴan lele za ta yi sauka, ai ba zama sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wani irin dariya Maryam ta saki ta fara waƙa mai kama da kukan zana. La ilaha illallahu, ga wani ya sallah ba alwala an bai karatu riƙon doki, wasu karatun da suke yi ma na banza ne, su dai zuwa makaranta kawai suke saboda kar a ce musu jahilai, alhalin iskanci ya fi na jahilan farko. Allah dai ya hane mu ƙarko irin na kifi daga ruwa a koma wuta. Duk da duhun da ke wajen bai hana ta ganin yadda Ruma ta galla mata harara ba. A hassale ta ce, da wa kike? Tsaki Maryam ta yi ta ce, da wanda ya tsarguma nan, kin ji na kama suna ne? Tashi Ruma ta da niyyar kai duka wa Maryam saboda tsantsan raina ta da ta yi, ganin sa'a take yi mata. Ko Hibba da suke sa'annin juna bata raina ta irin yadda ta raina Maryam ba. Riko ta mama ta, a'a a'a, bar ta ƴan lele ta, sanda wacce take yi wa uwarta sai ai jahilar ba wani ba. Ga jahilci ga rashin zuciya, kare ya ɗauke zuciyar. Duk cin mutuncin da cin kashin da nake mata ta kasa motsawa ta je ko ina. Ai kuwa kin ga rashin hali mai kyau ya ƙare a gindinsu. Dafa kai Ruma ta yi, duk fitinar da za a yi ba ta so ko kaɗan ana saka Gwaggo a ciki, saboda Gwaggo ba ta yi mata komai ba. Hasali ma yanda za ta yi ma 'ya'yanta haka take yi mata. Mama ce kaɗai mai wariya ga son tayar da husuma. Ko ma meye za a ce, a ce lokacin nan sharri ɗan aike ne, zai dawo ya samu mutum ko a cikin kabarinsa yake. Maryam na faɗin hakan ta tashi ta shiga ɗaki. Sororo mama tai tana ganin ta. Yarinyar nan fa magana ta faɗa man ko? Ta tambayi Ruma. Manta da ita kawai, baban za ajiyar ta. Allah ya yi ta haka sororo kamar mai cutar sida. Assalamu alaikum. Fa ana sallama da Rumana. Sallamar yaro suka tsinkaya. Washe baki mama tai ta ce, tashi tashi ki je yar albarka. Turo baki tai ta ce, haba mama, daga yin sallama kawai sai ki ce na je bayan ban san waye ba. Ka ji min ja'irar yarinya. Idan kika je ba za ki ga koma waye ba. Tana gama maganar ta leƙa zauren ƙofar gidan, ganin zungureriyar mota faki a ƙofar gidan ne ya sa ta tsalle har da direwa. Ke tashi ki je dan Allah, kar ki yi min hasada, daga ganin wannan mutumin mai damshi ne. Tashi ki tafi, bari in ɗauko miki hijabi. Da sauri ta yi ɗaki har tana tuntuɓe, ta hito hannunta riƙe da hijabi da turare. Duk yadda ta kai ga ƙin sa kar ta fita, sai da mama ta sa ta ta fita. Bakin nan a ture. Binta a baya mama ta ta laɓe a zauren gidan, ko da ta fito suka fara magana. Da ta yi niyyar masa rashin mutunci sai mama ta yi mata da uwa. A dole ta saki fuska. Kai tsaye ya gabatar mata da kansa, sunansa Sadiq, yana aiki a Revenue. Kai tsaye ya zo ne da niyyar aurenta idan har ta yarda, ba da wasa ya zo ba. Shiru kawai tai tana jin sa, saboda ba shi ne mutum na farko da ya fara cewa yana son ta ba, amma kuma zuciyarta ta tsaya cak akan ya bata lokaci ta yi shawara. Ko da suka tashi sallama, damin kuɗi 'yan 200 ya bata. Noƙe hannu ta yi da niyyar ba za ta karɓa ba. Da uwar mama da ta hango daga zaure ne ya sa ta amsa da sauri. Murmushi kawai ya yi mata sallama ya shiga motarsa. Ita ma ta shiga cikin gida, fuskan nan kamar hadarin gabas, san ba annuri, saboda ko kaɗan bata ji daɗin abin da mama ta yi mata ba. Mama, baki kyauta min ba sam, wannan wani irin zubar da mutunci ne. Toshe bakinta tai ta ce, ke dalla ki shiru kar yan uba su ji mu, shiga daga ciki. Suna shiga ɗaki ta miƙa mata kuɗin, bata ce mata komai ba, ta tafi ɗakin su. Ko da ta kwanta kasa bacci ta yi, tana ta nazarin rayuwarta. Bata taɓa ganin mahaifiya irin mama ba tunda take, takan rasa gane kanta a wasu lokutan. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta. Da safe ko da ta tashi, mama ta haɗa mata lafiyayyen abin karyawa. Duk yadda ta so ta zauna ta ci a ɗaki ita kaɗai ta ƙi, a dole sai da ta kai ɗakin su suka ci tare da Hibba. Kwaɗayi mabuɗin wahala, a haka za a ƙare munafukai. Kwaɗayi ke sa baki da zuciya. Tunda Maryam ta fara maganar ba wanda ya ce mata komai har suka kammala. Kowacce ta ɗauki jakarta suka fita. Ko da suka isa makaranta kaɗan ya rage ba su yi latti ba, don har an fara assembly. Layin class ɗinsu suka je suka tsaya. Bayan bayanan da aka saba yi a assembly aka yi, daga ƙarshe aka fara sanar da sunayen prefect tare da rank ɗinsu.
Rumana will be the head girl of the school. Ba tare da tsammani ba sunan Rumana ya karaɗa assembly ground ɗin. Ƙa'ida ne idan aka kira sunanka za ka hauro sama saboda kowa ya ganka. Cikin tafiyar ta na isa da izza ta taho za ta haura step. Unexpectedly kawai ta ji an yi hugging ɗinta ta baya. Cak ta tsaya saboda bakon yanayi da ya ziyarce ta a lokaci guda ba tare da ta shirya ba. Duk da bata san wacce ta yi mata wannan babban aikin hug ɗin ba, tsoron idon mutane kawai take. "Congratulations," sautin muryar Farida da ya sauka a dodon kunnenta ne ya ƙara haifar mata da kasala. Ji ta yarinyar ta samu matsayi mai girma a zuciyarta. Janye ta daga jikinta ta ce, "Thank you." Da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta haura. Gaba ɗaya juniors ɗin su kuma mamaki ne ya kama su yanda suke mugun shakkar Ruma. Dama akwai wacce za ta iya hugging ɗinta kai tsaye ba tare da tsoro ko fargaba ba? Abinda Farida ta yi a yau ya yi matuƙar tsayawa a ran Halimatu, saboda tun ranar da ta mata kallon farko ta zauna a ranta, bata ga dalilin da hankalinta zai koma kan Ruma ba, alhalin gata nan. Ruma bata san komai akan soyayyar jinsi ba. A nan muka kawo ƙarshen kashi na shidda a cikin littafin Mace Ni'imar Duniya. Za mu ci gaba da kashi na bakwai gobe insha Allah. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi like, ku yi sharing da bari ra'ayoyinku a comment. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ji ci gaban wannan labari mai cike da ƙauna da tausayi.